To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin, inda muke tattauna wasu muhimman batutuwa gami da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, da 'yan siyasa ɗin karan kansu, inda muke ba su dama domin su sayi wato lokaci ko kuma su sayi fili a cikin wannan shiri domin su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu na ma'aikatu, inda kuma mukan binciko, mukan kamfato mu kuma wato nemo su batutuwa da suka shahara wanda suke tashi a Najeriya da ma wasu sassa na duniya domin tattauna a cikin da muke yin shari'a a cikinsu. Yau ma kamar kullum, suna na Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin ya yi babban samu, wato ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake malamin addinin Musulunci, sannan kuma marubuci mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sannan kuma shugaban masu sharhi da fashin bakin na wato arewacin Najeriya, kuma shugaban wato ƙungiyar nan masu rajin wato a wayar da kan al'umma da kuma tabbatar da bin doka da oda da kuma samar da shugabanci na gari, wanda a turanci ake ce masa wato a Legacy for wato Integrity and a Rule of wato Law. To wannan kenan. A Malam Ahmad Ibrahim Gamawa kuma shine shugaban jaridar ta Dillaliya. Yau shine muka karɓi bakoncin sa, wanda za mu duba wasu muhimman batutuwa, inda za mu tattauna akan wato batutuwan da aka shafi yau dai Litinin. Kamar da aka sani, yau ne wa'adin da ƙungiyar kwadago ta ɗibar wa gwamnatin Najeriya, inda ake ta kaka wato dai an tsaya, kowa ya tsaya a matsayinsa na cewar fa ita gwamnatin tarayya ta ce ba za ta fa wuce naira 62,000 ba a matsayin ƙarancin mafi ƙarancin albashi. Ita kuma ƙungiyar kwadago ta kafe kai da fata cewar fa kuɗin da take buƙata a mafi ƙarancin albashi kada ya gaza naira 250,000. A gefe guda su ma gwamnoni sun kira taro wanda aka kira shi wanda suka dan sha shayi, kuma suka ambaci cewar fa su fa wannan kuɗin, ko da gwamnatin tarayya ta yadda da waɗannan batutuwa na batun magana mafi ƙarancin albashi naira dubu wato 62, su fa suna ganin ba za ma su iya ba. To har yanzu dai ba a ji ƙungiyar kwadago ta kurkura bakinta da waɗannan wato maganganu ba, amma zuwa yanzu dai a kusan jagororin manyan kungiyoyi wato ƙungiyar wato suna halartar wani taro na ƙungiyar kwadago na duniya da ake a Geneva da ke ƙasar Switzerland. A daidai wannan lokaci bari mu je hutun takaitaccen lokacin da shi zai ba mu damar shigowa da bako mu cikin shirin, wanda kuma za mu tsunduma gadan-gadan. Amma kafin nan mu je hutun rabin lokaci, don muka dawo shirin sai da wani sai mu a dakace mu. To wannan haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda yau shirin fa kamar da na muku alkawari tun farko, idan kuna biye da mu, na buɗe shirin da cewar mun karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma malamin addinin Musulunci, kuma masanin tarihi, marubuci wanda yake kuma ɗan jarida, sannan kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma shugaban nan na ƙungiyar nan wato Advocacy for Integrity and Role of Law, wato Role of Law kenan Initiative, wato ƙungiyar rajin wato wayar da kan al'umma domin bin doka da kuma tabbatar da samar da shugabanci wato nagari. Kana kuma shine shugaban ƙungiyar wato masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A daidai wannan lokaci aka maka Allah, muna maka barka da shigo a cikin shirin.
Malam Abdul Fatah, ma sauraro, barkanmu da sake saduwa.
To alhamdulillahi, kafin mu je mu a A cikin shirin gadan-gadan zan so a ce kamun ƙarin haske dangane da sunan masu kallo su ji wani sabon suna na ƙara da shi a cikin sunayenka, na cewar kun samar da wata ƙungiya na wayar da kan al'umma domin bin doka da kuma samar da shugabanci na gari. Zan so kaɗan mun ƙarin haske.
Wato abin da ke faruwa shine, ka san al'adunmu yanzu sun sukurkuce, ba kamar yadda muke a da ba. Da muna da bambanci, akwai ma lokacin da in kai abu za a ce kai dan waje kaza ne. Kamar saba'inoni, idan ka je ka embassy na Birtaniya kana neman consulate na Birtaniya, kana neman visa. To da zaran sun ganka da irin wannan shiga naka ma za su baka da matsala.
Na'am, ka siffantu da wannan.
Yawwa, ka siffantu da mutanen wajen kuma an san ɗabi'unku. To amma yanzu ko yaya kai, to don wannan lokacin sai mutanen wani yanki da ba a gama yadda da su ba sai suka zo suka yi ta amfani da shiganmu da kuma sunayen mu gaba ɗaya.
Sai shigan bulto.
Sa'annan abubuwan da muke gani yanzu a social media, al'adu sun wargaje, al'amura sun rushe, abubuwan da dacen za ka rantse ba za ka je su arewa ba, to za ka ko yaro ya kashe ubansa ko yaro ya yi kaza, duk mafiya kuma a sakamakon shaye-shaye. Ko kaga direba ya ɗauki fasinja amma bai san cewa amana aka bashi ba, kamar yadda Suka bashi kuɗi, to amanansa ne kuma ya kai su inda suka biya shi, amma ka ga yana tuƙin ganganci ya je halaka su da sauransu da sauransu.
Allah sarki.
To wannan shine ita wannan ƙungiya ta mu take.
Ita wannan ƙungiya kowa da kowa yake shiga ko kuma akwai zababbu?
Ha, kowa ne kawai mu zo mu tattaga Najeriya, mu ci gaba da ɗaga ta a bisa bin doka da oda. Ka kamar yanzu muna da office a Bauchi, duk wanda yake sauraron waɗansu gidajen rediyo a Bauchi zai ji muna ta abin da ake cewa jingles, muna tallace tallace, muna gaya mutane abin da ya kamata su yi.
Menene aikin ita ƙungiya?
Eh, na farko ta wayar da kan 'yan Najeriya. Ta riƙa yin bita, ta riƙa yin tarurruka na ƙara juna ilimi, ta gaya jama'a haƙoƙinsu, ta kira masana shari'o'i, ta kira kamar direbobi, ta kira ma'aikatan road marshal na kan hanya, su zo su gaya musu haƙoƙin hanya da sauransu da sauransu. Sannan kuma ko da a wajen zaɓe ma ta gaya mutane menene za su yi zaɓe, ya ake zaɓe, kuma ya ake tsayawa kai da fata, kada bayan ka yi zaɓe kuma ka zama kayi aikin baba na damo, wani ya je ya canja maka abubuwan da kai. Sannan kuma ka san akwai inda ba su zuwa zaɓe domin dalilai irin nasu. Mu gaya musu fato cewa in fa aka zaɓi shugabannin da ba su dace ba, sun ci amanar Najeriya.
Tunda sun ƙi su je su
Tun da sun ƙi su zaɓa, kuma ba su da wani hurumi ko kuma ba su da wani dalili na yin kuka akan abin da ke damun mu ana, tunda su ne suka ƙi zaɓen. Sa'annan kuma akwai idan ka je ofisoshin INEC za a ga ƙuri'u, katutukan zaɓe masu yawa da ba a zo an karɓa ba. Wanda aka ƙi a karɓa, kaga dole su ma za mu yi musu, za mu wayar da kawo kansu cewa lalle za ka tafi cikin daji ne, an ce akwai kuraye, akwai menene, kuma an baka daman ka riƙe bindiga, to wai sai ka bar bindiga taka a wani waje. To saboda haka daman da aka baka na ka zaɓi shugaba kamar yadda shugabanka shine shugaba, shine ka je fa ƙuri'a a lokacin demokuraɗiyya. Nan ma dai mu gaya musu cewa waɗannan haƙoƙi ne nasu wanda ya kamata bai wanda bai kamata su abu. Mafiya za ga cewa ana tsammanin mutum misali a ce miliyan 50 misali su jefa ƙuri'a, to ƙarshen sai ga ƙasa da miliyan 30 ne suka jefa Shi ne muka ga ya kamata mu kafa irin wannan ƙungiya, Advocacy for Integrity and Rule of Law Initiative.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yanzu kamar yadda na gaya maka, in ka dubi rediyon Bauchi, kamar rediyo guda biyu, za ga suna ta irin waɗannan abubuwa. A yanzu dai muna da ofisoshi, kaga muna da shi a Bauchi, muna da shi a Nasarawa, muna da shi a Katsina, muna da shi a Minna.
Na'am, jihar Neja.
Niger State kenan. Yanzu dai akwai ofisoshi guda biyar, kuma muna da website da sauran sauran. To wani abin da muke ƙoƙarin mu kenan, mu taimaka wa kasan domin jama'a su farga, su zo su bi dokoki, kuma a zamanto wato ofisoshin 'yan sanda dai wato ya zamanto ba kullum suna cike ne da kama masu asha ba.
Na'am. To a kasancewar wannan ƙungiya yanzu ne take tasowa, jaririya ce, ya karɓanta wajen 'yan ƙasa?
Lalle za ta karɓi, domin abin da ke damun 'yan ƙasan ne muka duba. Mafi yawan mu, kamar ni da yake shugabanta, na zauna a yankuna na daban-daban a ƙasar nan. Na zauna a yankin Yarbawa, na zauna a yankin Igbo, na zauna a yankin Niger Delta, na zauna a Middle Belt.
Kwarai da gaske.
So na kuma ni daga kasan, daga nan arewaci, abin da suke cewa core north.
Daga arewa kake.
To kaga duk na san matsalolin da ke damun mutane gwargwadon iyawa. Saboda haka tabbas rashin jini rashin tsagawa, da zaran an ci gaba da faɗakarwa ga aikin wannan abu, to dama kusan al'amuran Najeriya ai kowa ya damu da su. Kowa za ka ga kusan kowa ya san abubuwa ba su tafiya daidai. To kaga in ka san ba a tafiya daidai misali, ko kuma wani abu naka ne ya bata, ko saniyarka ne ta bata, ko tauranka, ko kuma ko menene dai, sai wani zo ce maka ai ya gani.
Kaga dole ko da kana wani abu ne za ka yi sauri ka je ka same to A'a, ina ne ina kaga abin nan.
Ka je ka same shi.
So saboda haka matsaloli ne da ke wargaza ɗabi'un yaran mu, samarin mu tasowa. Kuma idan mun tafi muka bar wa samarin mu wa'annan ɗabi'u na shaye-shaye da barnace-barnace, to kaga kenan mun tafi mun bar ruguzajiyar al'umma.
Kwarai da gaske.
Kenan dole ne yanzu mai wannan. Saboda haka wannan karɓuwansa kawai, kamar yadda gaya maka, rashin jini rashin tsaga. Da zarar mun fito a kafafen yaɗa labaru kamar yadda muke a Bauchi, ko muka ci dama duk kusan jihohin arewa muke sun kara.
To daga ƙarshe dai a daidai wannan gaba ɗin, ya kaman tawan ina kuke buƙatan taimako misali wanda al'umma za su so su a yi haɗa hannu, domin wannan aikin ba ku kaɗai ba ne, aikin na kowane ɗan ƙasa ne.
Na farko dai ita gwamnati ta ba mu haɗin kai duk lokacin da muke neman haɗaka domin mu farkar da talakawa.
Na a wayar da kansu.
Wato abin da ake ce collaboration.
Na haɗaka.
Da kuma muna neman haɗakan sarakuna, malaman addini. Su ma dole za mu je mu same za su taimaka mana wajen wayar da kan jama'a. Sannan kuma su talakawan karin kansu, lokacin da muka kira su ya kamata su ansa, domin barin kin amsawa din to ya nuna kaman ko da ba su goyi bayan abun ba, wato suna gani ne ana ƙoƙari a kawo gyara, amma kuma ba su yi komi ba. To kaga wannan yana da muhimmanci.
To wannan haka yake, tare da cewar 'yan Najeriya za ku rungumi ita wannan ƙungiya, domin kuwa abu ne aka wato an samar da shi a daidai gaba, tare da fatan za ku tuntuba duk wani hanyoyin da kuke ganin cewa za ku iya zamowa kuma ku ba da taku gudumawar. A daidai wannan lokaci bari mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan. Za mu kalli a yau wato Litinin wa'adin ƙungiyar kwadago yake karewa, wanda ake ta idan muka duba sun shiga yajin aiki wanda ya kai ga yatse da harkoki zirga-zirgar jiragen ƙasa, jiragen sama, abubuwa da kasuwanni a wasu kudancin kasuwanni sun tsaya, komi ya tsaya chat, wanda hakan ya girgiza gwamnati, domin ko gwamnati cikin ta ya ɗori ruwa a daidai wannan lokaci, hantanta ya kada zuwa yanzu. Idan ka kalli wannan al'amari kuma gashi wannan rana da suka bayar shine ranar, kuma har yanzu an gagara matsiya, domin ta kafe kai da fata cewar sai an dawo da mafi ƙarancin albashi ya zama naira 250,000. Ita kuma gwamnati akwai lokacin da aka fitar da cewar ana ta ya madadin magana, ana ta kare kare da cewar ana magana ai an fitar da cewar mafi ƙarancin albashi ya da naira 105,000. Tuni gwamnati ta ce ina ba haka yake ba, domin kuwa ita bata da ma bata san ma da wannan labarin ba. Amma dai abin da aka je shugaban kasa an ga cewar ya rattaba hannu akan naira 62,000, ma'ana ya yadda da ƙarin naira 2,000 akan naira 60,000. A gefe guda kuma gwamnoni sun ce fa su fa ba za fa su iya ba, domin kuwa suna ganin ma ko da gwamnati tarayya ta yarda da 60,000, to su a wajen su ya musu yawa. Shin ina gizo ke saka? Me ka kalli al'amarin?
Dole za a ci gaba da wannan sa toka sa katsi, domin saboda bai kamata ma a ce ma a state za ta biya kusa da abin da federal government za ta biya ba, abin da gwamnatin tarayya za ta biya ba. Na ma a ce ita gwamnatin tarayya din ta ce za ta biya 100,000, sai kuma jiha ta ce to za ta iya biyan 60,000. A dama can akwai bambanci da wanda yake badawa da wanda ake bashi ya ba da, kaga ƙarfin su ba ɗaya ba ne.
Ko kaɗan.
To kaga kenan dama ba a biyo hanyar da za a bullo wannan al'amari ba. Yanzu an ce su wa'annan, kamar da ka faɗa, su wa'ansun suna meeting a can shalkwatansu da ke Geneva ko?
Na'am.
To ko da ke yanzu duniya gaba ɗaya ta zama ƙauye ɗaya, ko ina kake zaka, in dai ba a kabari mutum yake ba, to zai magana da Abinda za mu ɗauka, abinda za mu fahimta yanzu, shi Labour irin Labour nan ne ta da ta gabata, irin su Michael Imoudu, ko kuma irin Labour Ali Ciroma ne, ko kuma irin Labour su Pascal Bafyau ne, wanda da sojoji suka ga sun tarwatsa Ali Ciroma, an samu rigima, Pascal ya zo ya karɓa, suka ɗauka kamar shi ma zai yi ɗan amshin shata na, sai suka ga ba haka ba ne.
ɗan uwansa. 'yan gwagwarmaya.
In irin wannan Labour ɗin ne, to kaga abinda za ka faɗa shine cewa ba za su koma yajin aiki tunda ba a biya musu buƙata ba. Su maza ne a wannan lokacin, kuma masu faɗa da cikawa, kuma ba su yin wasa ga abin da suka ce, suna mutunta ƙauli ne da amalin, wato faɗa suke da Da cika.
na da cikawa.
To amma yanzu waɗannan yaya abin zai kasance? Kaga na farko muna so mu fahimci ko su suwa ne, tunda yanzu dai gashi an fito an shirya za a yi dambe, an sa kara, rafari ya ce a dakata a je a sha ruwa a dawo. To yara an zo an sha ruwa, za a koma a yi wasa ko kuma yanzu dai gwamnati ta ja daga, su ko mu gani su ne za su ja baya ka, wato kaman rago ne, wannan ya ja ba, wannan ya ja ba, to ya za a yi da sauran? Amma ga dukkan alamu in dai ba wannan Labour din ta da ita ce ta canja ba, Labour zamanin Tinubu, To sai mu ga la'alla a samu matsala, la'alla su Labour din in ba an yi sa'a ba su ci amanan
'yan ƙasa.
Yau ma'aikatansu ƙwarai.
To na'am.
Su Yawa, su ce shi kenan.
Mambobinsu.
Amma kaga yadda suka tsara wannan yajin aiki, kaga ya girgiza kowa.
Gaskiya ne.
Yawwa, ya girgiza mutane, kuma lallai da wuya gwamnati ta iya jure ma wannan na sati ɗaya. Tunda ba Ƙwarai, ba wuta, ba ruwa, kuma ƙarshen ta mai ma za a gaba a same su.
Domin asara zai ja mata. Kuma ba zirga-zirgar sufuri.
Ba kuma, to tunda ba zirga-zirgar sufuri, ka kowa zai zauna gida. Wannan zai iya baka kaman ko da zamanin corona ai kaga akwai wuta.
Kwarai da gaske, akwai ruwa.
Akwai kuma ruwa. To kaga yanzu idan suka, to yanzu suka samu bakin zaren, shin za su iya fisgo shi ko kuma dai kawai zaren zai koma inda yake? Wannan dai shine al'amarin.
To akram kallahu, shin daidai ne a ce ƙungiyar kwadago a yanzu misali, a mun ga lokacin da aka yi ta abubuwa da yawa a ƙasar nan, ƙungiyar kwadago shin tana wakiltan sauran 'yan ƙasa talakawa wanda ba sa aikin gwamnati? Mun ga dai a jerin aikin gwamnati akwai matakai guda uku: akwai karamar hukuma, akwai jiha, sannan kuma akwai ita tarayya din. Amma kullum ita ƙungiyar kwadago inda tashi kullum tana magana ne akan wato abin da ya shafi ƙarin salari nata. Mun ga lokacin da aka kulle bododin ƙasar nan, aka hana shigo da abinci, mun ga irin wahalar da aka sha. Mun ga lokacin da aka yi canjin kuɗi, duka ba a ji su ba. Mun ga abubuwa da yawa. Gashi yanzu ana cikin wani hali na hauhawan farashin kayayyaki, baka ji ƙungiyar kwadago ta ce kuma ba, amma dai ta kafe faita. Shin idan har ƙungiyar kwadago za ta koma can, su kuma 'yan ƙasa ya za su?
To dama abin yadda yake, kaga in ka tuna Jonathan ya taba ƙara kuɗin mai.
Kwarai da gaske.
A wannan lokacin sai aka samu da ƙungiyar kwadagon da su talakawan Suka haɗu, kaga suka zo suka yi masarar dubu.
Suka haɗa baki. Kwarai da gaske.
Dole ya janye wani alama. To kaga yanzu su Labour din ne kawai suka tashi suka yi magana, su suke magana, su kuma iyaka su kenan. Iyaka su kenan, don ana ce musu Labour Union. A da shekarun ba, lokacin da Michael Imoudu ya jagoranci wani irin wannan, shi kaga Labour ɗin ne, amma kaga ma railway kawai yake a lokacin. Ba a samu gamin gambiza tsakanin ma'aikatu da sauransu ba. Ba su da wani izini, ba su da wani hurumi su ce a'a, suna wakiltan talaka ne, suna wakiltan kansu ne, iyaka inda doka ta ba su kenan. Cewa to kai da kace mu yi aiki kuma kace banda noma babu abin da ka yadda mai, sai kuma kamar sayan treasury bill ko kuma wani abu makamantar ɗinsu. Sana'o'in da aka kayyade musu ba su da yawa: noma, kiwo, ka gane, da irin sayan shares, su kenan aka yarje musu. Duk wani abin da ka je kana yi, to ka saba ma ka'ida ne. To kaga kenan kai da ka hana ni wannan, ya kamata ka bani isasshen albashi. Da kake bani albashin kamar mafi ƙarancin albashi 30,000, ka bar ni da mai wanda bai kai wannan ba. To amma da ka zo sai ka ƙara mai kame da shi wajen ₦600 ko kuma 700. To kaga yanzu wajibin ka ne ka ƙara mana albashi. To kaga wannan iyakar inda doka ta masala musu kenan. Su talaka kuma abin da ya sa suna su suna da inda za su riƙa gwamnatin a wuya ta kasa numfashi, domin su suke sarrafa ita gwamnatin.
Tunda su ne ma'aikata.
Yau su ne ma'aikata. Kaga da zaran sun ajiye guduman su na aiki, kaga ita gwamnati ba inda za ta je ta kenan. To kenan su ne za su tashi su nema ma kansu 'yanci. Kaga shi talaka ba zai nema musu 'yanci ba, domin shi dama bai cikin su. Su kuma suna cikin talakawa, amma aikinsu shine su sama ma kansu 'yanci. Suna ga kuma kamar in sun samu 'yanci din ta fuskacin kuɗi, mai abin nan, to mai sai da masara ma ya samu, mai sai da abin nan tattasai ma shi ma ya samu. Domin idan sun karɓo, ai ba kuɗin za su sa a gaba su ci ba, dole za su je su ba da takardun kuɗin ne su ma a ba su abin da za su ci.
Na'am. To a gefe guda 'yan Najeriya suna nuna fargabansu na cewar matuƙar aka samu ƙarin albashin nan har ya kai abin da misali gwamnati ko da haka aka tsaya misali ta yadda ana ganin a gefe guda kuma kayayyaki za su ƙara tashi, domin al'ada ne lokacin da aka samu ƙarin albashi sai ga kuma kayayyaki sun tashi, wanda kuma hakan zai ƙara koma gefen talakawa ne.
Wakilan waɗanda suke da ɗan shekaru da yawa suna tuna Udoji ne. Akwai lokacin da aka yi Udoji matakin farko da aka ƙara albashi, sai abu ne a kaya suka ɗan yi tsada. To lallai tsarin Udoji ya bambanta da wannan tsari ɗin. A zamanin tsarin Udoji da aka ƙara albashi shine gwamnati ke shigo da kaya ta ba wa kamfanoni kuɗi ta saida musu dala. Ma'ana in ana sai da dala ₦5 a lokacin, Kamfanin UAC ko kuma UTC zai ba da kwatankwacin wannan kuɗin, sai ya je Ingila, sai a ba shi wani abu da ake ce masa import license valid. Sai ya tafi can da shi, sai ya je can, sai ya ba kamfanin da yake so ya saya. To kaga tun da aka masa wannan ta gama shi, dole a ba shi ka'ida a ce kai kuma kar ka sai fiye da abu kaza, tun da yake ka zarge wuya ka miƙa mana, rayuwar kama tana hannunmu. Idan ka ƙara kuɗi fiye da yadda muka ce, to za ka yi menene? Ba za mu baka import license nan gaba. Ka ko in muka ba baka import license ba, in ka fitar da naira ba ta da wani amfani. To yanzu sai aka canza tsarin economy, aka mai da shi liberalized economy, wanda aka ce kai ka samu dolan ka, ka je ka saya abin da kake so. To kaga yanzu idan dan an ƙara ma'aikata, sai mai sayar da, mu ɗauka mai sayar da pure water, sai ya mai da shi naira 100 misali. To kaga maybe kashi 76 na masu sayar da pure water ba za su sai da shi kama haka ba. Ka kenan kasuwa za ta yi halinta ko da abubuwa sun karu. Jiya ba yau ba ne, yau kuma ba jiya ba ne. Saboda haka in an saya, dama an sa ana cikin halin kakanaka, in ka zo ka kasa kayanka ya fi ƙarfin abin da ma'aikaci zai siya, to ka zai kwanta kenan. To kuma ma in aka ma ƙara albashin, mutum nawa aka ƙara ma a cikin mutum nawa ne kuɗin su ya ƙaru a cikin mutum miliyan 200 da ake faɗa a Najeriya yanzu? To kaga kenan ba zai tsoron da ake ji ba zai yawa kamar yadda ake.
To ya kalli gwamnoni da suka ce su ba za su iya biyan ƙasa da naira, wato wannan naira, su sai dai su iya biya ma ƙasa da 60, domin 60 din ma ya musu tsada. A gefe guda kuma ana ganin yadda suke sharholiya, domin kuwa an bayyana wani adadin alƙaluma irin kuɗaɗen da suka kashe wajen kawai a ciye-ciye da shaye-shaye a lokaci ɗan ƙanƙani, ga kuma manyan motoci da suke saya a 'yan majalisun jihohi, wanda ake ta zargin cewar ma haka ɗin kamar siye su ne da dai makamantansu.
In gwamnoni suka ce ba za su iya biyan wannan kuɗin ba, gaskiya da sake an ba mai kaza kai. Bai dace a ce sun gaza biyan wannan kuɗaɗen ba. Gaskiya wato za su iya biya, kai dai wato tayi suka tayi aka musu, ko maimakon su saya a lokaci guda sai suke faɗan dalilan da zai sa ba za su yi wannan abin da aka kasa a wannan farashin ba. Ka fahimta? Idan labour na jihohi suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe kamar yadda suke dama da leban sama, kuma leban sama wato misali ko da an ƙara musu albashi suka ce jihohi ma sai an ƙara musu, to lalle za a ƙara musu. Kuma biyan 60,000 ɗin nan ba zai ba da wani wahala ba. Amma ka san wanda ya jawo wannan? Wanda ya jawo wannan shine gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ita ta jawo wannan. Me yasa? Dan bambancin bayawa. Da ta ce ta yadda za ta ba da 100,000, to da gwamnoni a guje za su ba da 60,000. Kuma na ɗaya kenan. Na biyu, an ce kuɗin da ake ba su yanzu an ƙara shi ninki sau uku. To in an ƙara shi ninki uku, to me yasa ba za ku iya ba da 60,000 ba? Abin da ya kamata su yi shine a ba local government yanci ta riƙa karɓan kuɗinta da kanta. Ka gane? Kuɗi yana zuwa account na local government. Ita kuma in haka kuɗinta na zuwa kai tsaye, ba ta da dalili, ba ta da hujja. Domin a cikin ma'aikatan jiha da in ka cire na local government, nawa ne ya saura? Ka gani ministries kawai ya saura. Ka kenan bulk na ma'aikata din kawai duk yana local government ne. Akwai jihar da take da local government 44 a nan arewacin Najeriya. Akwai wanda take da 34 a nan Najeriya, a nan arewacin Najeriya. Akwai mai 33 a South South, wato kaman Uyo kenan, Akwa Ibom. To kaga kenan mafi yawan masu cinye kuɗin local government, su kuma sai a riƙe masu kuɗin, ba a ba su. Yanzu a riƙa ba su mana, a ba su. In kuɗin ma bai kai ba, kaga za su nemi bashi su tattara da kuɗaɗen haraji da suke tattara a kasuwa suke ba da, ko ba gane ba. Saboda haka dai batun gwamnoni da sake gaskiya ba hujja ba ce karɓaɓɓiya ba. Sun faɗa ne, amma idan aka zo aka baje abin a faifai, za a ga cewa suna iya ba da koda 90,000 ma.
Na'am. Baya ga canza taken Najeriya da aka yi ta yi, wanda ya ja cece kuce da yawa, wanda 'yan ƙasa ma da yawa ba su karɓi wannan ba, suna ganin cewar ba a yi wani abun da ya kamata a ji ra'ayoyin 'yan ƙasa ba, kawai abu ne wanda aka kawo shi a lokaci guda, ba a tattauna ba, a kuma ba, kawai shugaban ƙasa ya kawo ta, aka rattaba mata hannu, aka kuma kaddamar da ita, kuma ake yanzu a hukumance ita ce ake amfani da ita. Zuwa yanzu a mako wani abu mai zuwa ne ake sa ran kuma karɓan wato kundin tsarin da zai canza mulkin Najeriya, wanda zai koma mulkin shiyoyi shiyoyi. Shin idan aka yi haka, abubuwan da ya gasan nan sun wato 'yan Najeriya sun gagara fahimtar ina aka dosa.
Shin za a iya cewa zarge-zargen da ake na cewar raba ƙasar na a hukumance ake so a yi ta, koyaya abin yake?
Wato raba kasan zai matukan wahala. Ka gane, a raba Najeriya din zai matukan wahala. Sai dai kuma damuwa na shine Bola Ahmed Tinubu kamar yana yin ci da zuci. Duk waɗannan abubuwan da suke tasowa da taimakon shugaban majalisa, wato Akpabio, bai kamata su taso yanzu ba. In kana da mugun manufa ko kuma kana da wata manufa da kake za ka abu nan, to ka bari sai ka ci karo na biyu.
Ko wani ramakon gayya da kake so.
Ko wani ramakon gayya. Shi Tinubu dai koya ake so dai dan NADECO ne, an kuma san manufar NADECO, bai kuma rabu da NADECO ba. Har yanzu aƙidinsa da falsafa ɗinsa irin na NADECO ne, ko da yake ya sassauta lokacin da ke nema 'yan Najeriya su ba shi ƙuri'u. Kuma waɗanda suka fi ba shi ƙuri'u masu yawa shine wa? Su ne mutanen arewa. A'a, ba a ƙi cewa a je shiya shiya ba, to amma wani irin tsarin tattalin arziki za a yi? Idan ka ce za a yi shiya shiya, wato man da aka haɗa kuɗaɗe aka tona a Bayelsa yau zai zama tuna mutanen Bayelsa kaɗai. Idan ka dubi wani littafi da ake cewa "This House Has Fallen: Nigeria in Crisis", Kalmar shi ya rubuta, yake cewa man Najeriya zai ɗauku ne kawai idan Najeriya ta ci gaba da zama ɗaya. Amma yanzu idan aka koma region ɗin nan, to in ka je Akwa Ibom, in ka je Abia, ba kowane yanki ba ne ba ke da man ba.
A can ne?
Ba kowane local government ke da mai ba. In ka je Rivers, akwai upland, akwai kuma riverine. A Akwa Ibom kusan dukkan su riverine ne inda ake samun mai ɗin, shi ne can su Ibno da sauransu da sauransu. Ka gane, kamar cikin Uyo ba ka samu mai ɗin ba. Ka gane ai, in ka je su Itina, sai dai in ka shiga can su Ibno da sauransu ka samu mai ɗin. Kaga a ruwa ne mai ɗin. To nan ma kuma ni na sani shekaru fiye da 20 da suka wuce, tun zamanin soja, akwai wata 'yar cikin garin Uyo ne ta je Ibno ta sayi fili, tana so ta gina filling station, amma mutanen garin suka hana ta.
Me yasa?
Ba garin su bane. Gabar kai ba dan garinmu bane da sauransu yana da kamari a wajen. Saboda haka da zara an koma kai riƙe kadaran ka, to shikenan. To dan wani local government fa bai isa ya zo ya ce wannan albarkacin ba. Da yake yanzu muna ƙarƙashin Najeriya ne gaba ɗaya, shi yasa Yawwa, mutumin Sabama zai je shi ya samu ya ci albarkacin kaman wata local government a can gefe-gefen Bayelsa, ko kuma ya je ci albarkacin wata local government da take can ƙarshe.
Abin yake sarrafuwa da kyau.
Amma idan aka yi wannan, to yanzu ka ba da 'yan shekaru kaɗan, faɗan zai zamanto cewa ɗan local government kaza bai isa ya je local government kaza ba ya yi abu. Saboda haka kasancewar Najeriya ta zama ɗaya ɗin, a riƙa cin wa'annan albarkatu tare, to shi ne Ya fi sauƙi.
shine ya fi sauƙi.
Amma lallai idan ya yi abin da yake so ya ɗin kuma a wani shawara kuma cewa me zai hana bari sai ya ci Karo na biyu.
karo na biyu?
A Amerika duk wani shugaban da ya ga Yahudawa ba su yi masa ba, kamar littafin da ɗaya daga cikin tsoffin shugabanninsu ya rubuta, ya ce idan kana so ka ɗan cewa Yahudu naƙi, to ka bari sai ka ci karo na biyu. Wannan Jimmy Carter ne ya rubuta a littafinsa. In ka ci karo na biyu masu saura shekara 2 ko 1 ka tafi, daga nan in suka kawo wani abu ka ce baka da ba. Amma ma dama kana yi kai a karan farko, to ba za ka koma a karo na biyu ba. Haka kuma abin da ya same shi, Jimmy Carter shugaban Amerika ne faɗa. Wayanda za su baka ƙuri'a su goya maka baya 100% ka ci zaɓe, to su ne 'yan arewa. Idan zai ga kana abin da ya musguna musu, to kaga nan gaban ka zo karo na biyu ba za su jefa maka ƙuri'a ba.
Na'am, shine ci da zucin da
shine ci da zucin da nake gani ya kamata masu ba Tinubu shawara su ba shawara. A Bahaushe ce in ma yana da hankali bai fidda mai tasa fili. To bai kamata yanzu a yi wannan abu.
Idan har ka faro da misali, idan har za a iya cewa a yankin kudu, wato yankin masu wato man fetur ɗin nan, ana ganin cewar suna da wato Kabilancin su a su ya su ma ya yi tasiri a tsakanin su. Wannan na ganin idan har haka ya tabbata cewar kowace yanki ta ci gashin kanta kamar yadda aka faɗa, ana ganin kamar kudu maso gabar su ci gashin kansu, su ma ko jihar ɓangaren Lagos su samu kuɗaɗe ta hanyar shiga kuɗaɗen da aka kawo jiragen ruwa da dai makamantansu, arewacin Najeriya su ci gashin kansu ta hanyar abin shafi harkar noma. Shin ba ka ganin cewar in aka yi haka aka tafi, ba a iya wani abu baya iya zuwa jiya ya dawo, musamman ma tunda ana da wannan daɗaɗɗen tarihin na cewar akwai ƙabilun da ba sa shiri da juna, kuma lalle lalle wani ƙabilan bai zai bar wani amfana da wannan abu ba matuƙar aka bar musu cin gashin kansu?
A arewa ba za a samu wannan matsala ba, domin a arewa muna da daula kafin zuwan Bature. Amma a kudanci akwai Oyo Empire, akwai Benin Kingdom, akwai abu, amma ba sun haɗu ba ne a ƙa'ida na rubutu ba. Akwai informal system na government wanda akwai kuma formal, akwai wanda a rubuce yake, akwai wanda kuma ba a rubuce yake ba. Akwai kuma wanda ya ginu akan al'ada. Akwai kuma wanda ya ginu akan, mu kamar namu na arewaci, ya ginu akan addini ne bisa ga jihadin da ce Usman Dan Fodiyo, inda ya maida ni da ni da kai dan uwa ne, ba tare da na lura kai ba Fulatani ne ko ni Bahaushe ba ne ko wani makamantar, har muka haɗu muka zama abu guda ɗaya. To amma su a can kudanci ba haka suke ba. Za a ga cewa yanzu da za mu haɗu da ni da kai yau a cikin bus a Lagos, in ganka kawai baka taɓa gani na ba, zan iya karɓan goro a wajen ka in ce to a kudanci, duk kudanci in ka ƙetare River Niger babu wanda zai iya maka ka. Mutum bai san ka ba, kawai ka ɗauki abinci ka bashi, ba wanda zai iya maka wannan. To ka gani, sa'an nan kuma ko jami'a ka je ka ajiye a yanki kaza, to fa duk kusan ma'aikatan wajen, in banda wanda ba za su iya ba, suna wannan, dole su samu aiki a wajen. Wannan duk wanda bai gaya maka bai gaya maka gaskiya ba. Kamar in ka ajiye jami'a Etoke, garin su Jonathan, kamar yadda ya ajiye ɗin, to za ga mafi yawa masu ma'aikatan wajen, masu ƙananan ayyuka daga wajen ne.
Yan gari ne.
Ya ƙwarai da gaske, su kamfanonin mai ai sun san wannan. Kai ko mai kwangila ne, a dan kwangila aka bashi, idan ya je ko daga nan zai wuce zuwa wannan garin, in ya zo sai sun tambaye shi kuɗi kuma na harajin da zai biya na wanda zai ba wannan community din. To ka kenan aka ce mai din kowa ya kwasa, to gaskiya tsakanin wannan community da wannan za a riƙa faɗa mai. Misali yanzu ga wanda ya san Port Harcourt, in aka ce maka Eleme, sai aka ce kuma akwai Okirika. Eleme, ga Eleme Petrochemical a nan.
Kwarai da
In kai can kuma ga Okirika abin nan refinery, shi kuma yana abin, sannan kuma akwai Okirika jetty inda ake ɗaukan mai. To akwai lokacin da aka yi rigima, aka yi kashe-kashe, kowa ce wannan nawa ne, wannan bai isa ya je nan wajen ba. Ni ma Allah ne ya ƙwace ni. Wata ran mun taho da tare, ba dan an yi sa'a muna tahowa sai wata ta tsaye da mu, kuma mun santa, muka abu nan muka ba ta lift. To da ita Allah ya ƙwace mu, da ni da wani abokina. Sun zo sun ɗauka kamar mun zo mu yi musu gangane ne, duk da mun sa kayan Hausa. Duk zamana a kudu ba ni sa kayan wani in ba na auna ba. Ta fito ta ce musu ai wayannan sun taimake muka ci, to ku mun taimaki yar ku, kada wayansu su kashe ta shine a da Allah ku je Alhaji, Alhaji ku yi haƙuri da sauran. To duka yankunan kaga akwai na Ugwulere da Umulere, in ka koma kasan Ibo, nan ma rigima ce mai abin nan. Sa'an nan wani ma bai jin ko da wani musician, kaga da Dr. Mamman Shata, ban sa a arewacin Najeriya wanda zai ce a hau ina zan saurari dan Katsina. Duk mun yadda mawaƙi ne ko. To sa Osadebe wanda ya kama da Dr. Mamman Shata din, in ka samu Inyamurin Abia ko na Imo zai ce Allah kamanta gashi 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 ta sauransu. To haka Haruna Ishola shi man ka je ka samu wani zai ce to ba su haɗe haka nan ba. Abin da yanzu Bature ya zo ya haɗa su, kuma ba zukata ya haɗa ba, jukkuna ya haɗa. Sabili da haka yanzu ɗan Eleme da ɗan Okirika. Sannan kuma in kai gaba fa, wannan kabila ta takin Saro da ake ce mata Ogoni, nan ma akwai matsala. Wayanda suka ɗan samu ɗan sa'a kawai a ƙabilun Najeriya su ne Ibo, wanda a garinmu ma za ka je ka ga yayi filling station, amma ni ba isan je in yi a garin su ba.
Wane mutum?
Ka gani? To amma duk yanzu abin da zai baka mamaki, su suke wani lokaci suke kan gaba, suke cewa ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan, wanda in an yi fa yanzu idan ka zo garinmu ka ce za ka gina a filling station, gidan mai misali, harajin da za ɗan garin namu zai caje ka ba ƙarami ba ne. In akwai wanda suka ci amfanin unity, haɗuwar Najeriya, to ba kamar su. Don yanzu idan ka je duka yankin East misali, in ka je ba za ka samu, ni ina tabbatar Ba za ka samu gidajen mai biyar na waɗanda ba 'yan ƙasan ba. Ga kwa muku idan ka je Sabon Gari a Kano, kusan kanka duk tasu ce. Yanda suka ƙwace kasuwar Onitsha, haka suka ƙwace kasuwar Sabon Gari. In ka ga ɗan arewa a wajen, a arewan ne fa, to sai dai wanda za su aika kai, wani na neman kaya a anguwa kaza ko a Fage ko a wani waje, ka kai masa su bashi masa, ko ba gane ba, cikin sauƙi. To in an yi din, su suna ganin a yi kawai. Kuma yanzu wanda ake ga yake ake so a yi amfani da shi din, kamar yadda maganganu ke faɗa, shine Akpabio ko. To shi Akpabio mutanensa ba su yawo. Akpabio anan ne a cikin kabilun Akwa Ibom.
Kifin rijiya ne.
Yawwa, su inda ma da suka shahara, sukan fita su yi aikin gida ne. Ka je ka ɗauke shi a matsayin yaron gida, ko ya maka kuku, ko ya maka abu. Yanzu ne suka fara ɗabowa, ko ba fahimta ba. Saboda haka shi in an yi haka san makal ba wani damuwa, domin shi mutanensa ba su yawo ba. Amma Yarabawa, Bayarabe da Ibo, To su za su wahala, domin idan za a yi ta da sakel ne, wato mai kaza ya ci kai.
su za su wahala.
To amma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta gaji wahala daga gwamnatin Buhari, saboda haka kuma wahalan yana nan. So ya kamata wani lokaci a ka'idan gwamnati, a kamar ka dubi rule of law, a 48 Laws of Power, ko kuma ka karanta Makabili, za ga wani lokaci shugabanni sukan kirkiro waɗansu abubuwa da za su sa talaka su ta musayan yawo kawai, sannan ko a samo bakin zaren ko kuma dai a cigaba da wannan. Saboda kan yanzu da dan arewa zai ji cewa yanzu fa ana ƙoƙarin a raba Najeriya ne, to zai ta da kuma dan arewa ke nema fa. Ba an kashe Sardauna aka ga an yi a raba, a raba, a raba, a raba, aka ki. To sabili da haka yanzu waɗannan abubuwa su suke kuna. Lallai shi Akpabio mutum ne wanda bai san Najeriya ba, gaskiya bai san ta ba. In akwai inda ya sani, Lagos. Na san mun yi zaman Lagos, amma bayan Lagos sai garin su kawai.
Iyanan yawon sai kaya.
Eh, domin ka san garin yankin nasu ba ma wai ka tsallaka sai ka tsallaka ne ka samu wata al'ada ba. A'a, a cikin yaren kuma al'adan ku daban. Akwai wani babban mutum a Bayelsa da ya nemi takarar shugaban kasa kusan sau uku. Wata rana sai matarsa ta biyu ta rasu. Sai daga nan ya ce mini, da ni da waɗansu, ya ce da Allah mu je jana'izanta. Sai muka tafi. Da muka je mu aka yi jana'a, aka zo sai an yi kwana 2 ana rawa, ana ɗaga makaranta, ana jefa, ana cafewa cewa ga ki yar uwanmu ne, za mu rabu da ke, kaza kaza kaza. Masu rawa sun yi rawa sosai, wanda in kana son rawa da sun fara buga za ka taka. To amma shi bai san al'adar mutanen garin ba. Wannan wani gari ne shi a Masoma. Shi kuma ƙauyen su daban. Duk garin jihar ma nawa take, amma bai san wani al'ada ba. Ya ɗauko jifa-jife wajen 20 muka je binne ta. Ranar da za a binne ta mun yi shiri gaba ɗaya, sai aka ce masa a ai a nan garin mutum baya zuwa ya binne matarsa. Eh, wa bai zuwa binne ƙani. Ya ƙwarai da gaske. Sai dai mutum ya je binne uban shi, amma uba ba zai je binne. Kaga suna ma tare bai san al'adan ba. Ya ɓata rai ya ce mun, "Alhaji, mu tafi kawai da Allah mu je." Ya za a ce ba zan je abu na ce to ai ba al'adan ku ba ne duka Ijo. Ya ce to mu wannan ya saba da namu al'adan. Su ka gani, so kaga su al'adun nasu mara, mu kuma nan kaga akwai abin da ya haɗa mu tare.
Da yawa.
Yauwa, yanda ake zama a ɗaura aure a Gombe yankin ku, haka ake a Sokoto. Sai dai abin da zai bambanta irin isanin kaga na Maiduguri, la Allah a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma a ko ina za a irin wannan isanin din, sai dai kuma wanda ya fi tsanani da wanda yake bai da tsanani.
Ke sauƙi.
To kaga mu wato an kafa hukuma da wanda daga Sokoto har ta kare da zuwa Bauchi wajen Yakubun Bauchi, sannan kuma ta kare da ta yi can har gaba da Malam Adili Sulaimanu, har ta wuce can ta je wajen Malam Ibrahim Zaki Alkanuri, ma'ana ƙasar Katagum kenan, ta wajen ku ta kai Buba Yero, ta can kuma ta kai Hamma Adama. A Malam Adama. Kaga kenan mun zama muna da al'ada guda ƙarƙashin gwamnati guda, ƙarƙashin hukuma guda, ƙarƙashin shugaba guda. To kaga kenan mu mun haɗa, amma a can ba haka al'amarin yake ba. Na je ɗan gari ne guda, akwai wanda matarsa wata ran muka je mu yi masa taziya a cikin garin Asaba. Mun je da wani ɗan Asaba, sai muka gan shi an shimfiɗa ta. Ashe idan matan mutum ta mutu a can, To sai a shimfiɗa tabarma ya zauna akan tabarma. Muna zuwa sai shi dan abokin na ɗan Asaba ya miƙa masa hannu kafin sai ya kai ce ai idan matanka ta mutu ba ka yin hannu da mutum.
Tofa.
Kaga shi bai ma san wannan ba, amma garin su da. Saboda haka za a ga dan yanzu tun da garuruwan sun girma, za a ga ɗan ƙauye kaza, amma fa gari ɗaya ne fa. Ƙauye kaza ba a abu kaza ana. Misali a ce maka yanzu kaman duka Ibo suna cin rago ko tinkiya, amma banda mutanen Asaba. Ibon Asaba ba sa cin rago ko tinkiya. Eh, domin da nake tambayan asalin me ya faru, aka ce ai wani lokaci ne, lokacin yaƙi, lokacin da wai da aka kawo musu hari, sai tumaki suka zo a guje suka shigo gari wurjajen abujajen da suka ce to dole akwai matsala. Suka shirya suka tare mutanen wajen. Suka tare mu waɗanda suka Kaga suka yi nasara.
wanda suka kawo musu hari.
Daga nan suka yanta su wa'annan dabbobin, tinkiya da rago.
Da su allolin.
Ba sa cin naman su. Kuma abin da zai baka mamaki, in ɗan Asaba ya ci wannan ko rago ko tinkiya, Asaba a banan a gbaci a banan, ga wanda bai san banan ba, shine garin su Chukwuma Kaduna Wanda ya to inda wani zai ci bai sani ba, ku je wajen mai tsire ya ci, to sai ya samu burɗe a harcensa.
Nzeogwu.
To ka kenan mutane ne wannan ma bai san al'adan wannan ba. Amma mu sai da musulunci ya zo ce to duk waɗansu baƙaƙen al'adu mu manta da su, mu rungumi al'ada guda. In ka ga dama kana iya cewa al'adan Hausawa, ka ga dama kana iya cewa al'adan Fulani, amma an ka kai ka kai ka kai ka dawo, za ka ga al'adan musulunci ne ko ma an gurɓata shi. Eh, to kenan wannan abun zai fi shafan su yan uwan yan kudu kafin su daidaita. La'alla kafin su daidaita a gyara komai da komai, in ma zai gyaru, duk ɗan shekara 40 ta yiwu sai ya tafi, wa'insu su taso. Idan suka taso kuma ba mu sani ba, domin kawar da kabilanci da ɗan garanci da ɓangaranci abu biyu ne. In ma aƙidan nan ko ta addini ko ta al'ada, kamar yadda yake a Amerika, aka ce duk mun zo neman yanci ne, mun baro Ingila mun zo neman yanci ne, saboda haka idan ka zo wannan ƙasa ka samu yancin kanka, ka zauna lafiya. Ka ga wannan aƙida ce ko kuma ƙarfin hukuma. To Amerika kaga sai ta zamanto ta haɗa aƙidan, ta haɗa ƙarfin hukuma. Ga aƙida ɗin, sannan in ka saba hukuma za ta hukunta ka ba tare da ta lura ko kai ɗan waye ba. To ni ban san me zai haɗa su a lokaci ƙarami ba.
To aka nan kallawo, baya ga waɗannan dogon tarihi da muka taɓo da kuma waɗannan ƙabilu, idan muka dawo arewacin Najeriya, shin ba ma ganin cewa idan aka bar arewacin ƙasar nan ta ci gashin kanta ta hanyar abin da take nomawa da take abin da take sai da sayarwa na dabbobi da dai makamantansu, shin ba ma ganin cewa rashin tsaro ya yi katutuwa a arewacin ƙasar nan? Ko kana ganin cewa idan aka yi rabon wata aka rabu akan haka, kowa ya ci gashin kansa, shin su 'yan arewan za su iya samar da tsaro wa kansu?
Idan aka ce kowa ci gashin kansa, dole 'yan arewa su ga cewa babban mishkilansu shine rashin tsaro. Ka kwa dole su shiga dazuzzuka su samu a kansu. Kaga wannan lokacin suna amsa suna iya, ko da ke a cikin irin wannan tsarin ma ana iya cewa sojoji guda ne, ka gane ko wanda muka yi da farko, in ita ake so a yi, sai a ce akwai sojan federaliya. Kai ba za ka yi soja ba, amma kana iya yin ɗan sandan ka, ko ba gane ba? Kai ba za ka soja, amma kuma kana iya in sun yadda sun abu. To kenan za a ga cewa abin da zai zamanto wa ɗan arewa turu, a turu shine wani itace da ake riƙe mahaukaci da shi ko? To ba ma wannan ba, malwa wanda ya fi turu ɗin girma na gawarcaccen mahaukaci. To in suka ga cewa tsaro ne, to tabbas za a samu a bakin zaren. Amma akwai haɗin gambiza, amma akwai haɗin wato kaman conspiracy da tsakanin jami'an tsaro da ake zargi. To in ma akwai, to yanzu fa komai ya dawo gida. Su wa'ancan da ake kuma dole ma abin zai dan samu sauƙi. Misali, ya za su yi da sojoji? Domin irin wancan tsari na federaliya da aka yi da na Tafawa Balewa, to mafiya sojojin kudu suna nan arewa ne. Shi yasa a lokacin da aka wasu sarrafa juyin mulki, kaga Ojukwu yana Kano ne, ci kuma Kaduna Nzeogwu yana Kano ne, su Ben Buliya duk suna Kano ne, su Ademoyega a Ademoyego duk suna Kano, ai suna arewa ne, suna Kaduna zan ce maka. To kaga mafiya kuma su Mai Malari ne, su Kur Muhammad ne, duk suna ina? Suna Lagos. To ka gani ko? To in wannan ne, haka za a ci gaba da yi ko kuma ya za a yi? To.
To kare kenan in sojojin suna nan suna yin irin wannan abun, kaga dai ba a rabu da Bukar ba, an haifi Abubakar. Ma'anan dai wannan tsarin, ka ci gashin kanka kuma ka bawa Federaliya Commission ko ka ba ta abin da ake cewa haraji, ita kuma za a tafiyar da al'amura.
Ƙwarai da gaske.
Shi shugaban kasan ba mai cikakken iko ba. Kuma na ga parliament din ma, ita ma parliament din suna ƙoƙarin su sake mata gyaran fuska. Idan suka mata gyaran fuska, ya nuna ta bambanta da ta Ingila, haka kuma ta bambanta da ta Faransa, sannan tana iya bambanta da ta Canada, sannan tana iya bambanta da nau'in ƙasashe haka nan. Abin da ya fi wa Najeriya kyau, ko da ke na san Baba Tanko ya kasai kullum yana advocating, yana cewa a zo a yi tsarin Faransa, amma abin da ya fi mana kyau a irin yanayin na namu shine federaliya irin presidential system na America, duk da cewa yana da tsada. Tsadan nasa, abin da ya jawo tsadan nasa, sace-sace da ake yi. Amma inda ba a taba kuɗin talakawa, ana ba da haƙoƙi yadda suka dace, ka gane, ba wanda yake taba kuɗin da ba nasa ba, to shi ya fi dacewa. Yau to kuma abin da zai baka mamaki, kar ka ɗauka yan uwanmu Ibo za su iya zama da yan uwanmu Yarbawa, ba zai yi ba. Saboda haka wanda ke tsammanin cewa su biyun za su haɗe wa ɗan arewa kai, ba zai yiwu ba. Ko kuma yana ganin ma yanzu ma kan mage ya waye cewa 'yan Niger Delta za su iya zama ƙarƙashin Ibo kamar yadda dacen Enugu ta zama musu capital, ba zai yi ba.
Bai zai yi ba, ƙwarai da gaske.
Kuma rigiman shine yanzu in ma an je an ce an kafa wannan a ƙasan 'yan uwanmu Yarbawa, ina za a koma? Shin za a koma Ibadan ne ta zama ita ce alƙiblan ƙasan Yarbawa, ko kuma za a dawo Lagos?
Tofa.
To kaga nan ma dai akwai wannan aiki. Sannan mu kuma idan aka ce ok, shida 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 din ne, North East, North Central, North West, North kaza, to duka ina capital din zai da zai iya yiwuwa a kai ko ina, amma dai dole da ɗan rigima. Zai aka dawo North Central, ina capital din zai dawo? Abuja? Ai Abuja kaga kamar Lagos ya kamata ta zama ko? To ina za a kai? Plateau ko Benue ko kuma Niger ko kuma Kogi?
Tofa.
Ko ba gane ba? To kaga duk irin wannan, ina kuma in kuma kace kuma can kuma North West, ina ne? Kaduna ne ko Katsina ko Ko Kano.
Ko Kano.
Kuma ina ka bar Sokoto? To dai ni gani na cewa har tukunyar tafasa take, bai kamata kuma su ƙara mata wuta daga ƙasa ta fashe ba.
Na'am, kana ganin dai lokaci bai yi ba.
Yauwa.
Ba a shirya ba.
Ba a shirya ma abun ba.
Kuma babu alheri a tattare da hakan.
Babu. Kuma za a ƙara shan wahala ne. Kuma wani abu guda, mala
Kuma ina kamar zai ƙara sa rabuwan kai.
A dama, Mala Abdul Fata, wahalan da talakawan arewa ke sha
a yanzu,
inda na kudu ne suke sha, da ƙasar nan bata zauna lafiya ba. Domin shi ɗan arewa duk wahalan da ka ba shi kawai zai iya ce waɗansu majoritin za su ce maka haka Allah kawo.
Shikenan.
To ɗan kudu bai san wannan ba. Walau Ibo ne, walau Bayarabe ne, walau Efik ne, walau Ibibiyo ne, walau Anan ne, walau Ijo ne, shi bai yarda da wannan ba. Kuma dole ne akwai wani abin da ake cewa man must work. Ga wanda ya san Port Harcourt, akwai wani Wednesday market a nan wajen.
Eh, akwai Wednesday market.
Hanyar Aba, akwai inda da barayi suke tsarewa. Sunan wajen, sunan abin da suke cewa man must work. Dole mutum ya ci abinci kawai. Saboda haka in ka zo wucewa da kuɗi, kamar dai da fataken dare, kawai kawo abin da kake da shi.
Dole kawai ne mutum ya ci abinci.
To amma kaga a arewa har yanzu dai in ka kwatanta da abin da ke faruwa a kudancin Najeriya, su suka fi talauci, su suka fi abu nan, amma ba mu san mutum nawa ne, in ka samu samari 10, ba mu san a cikinsu mutum nawa ne zai ce mu je mu fashi kai tsaye ba. Duk da mun san abin yana lalacewa yanzu, amma dai Yawa, da sauƙi.
da sauƙi.
Addini ya shige su. To su kuma kaman addinin da waɗansu wancan yankin suke, addini ne da ya rabu da rayuwar ɗan adam. Akwai wani rabaran da ya fassara Risala da Ingilishi. Risala wannan ta Abu Zaidi. Sai ya kai wa Sheikh Ahmed Lemu ya duba masa. Ahmed Lemu ya yi sharhi akan abin. Rabaran fada ne na ko Catholic ko Anglican, ba tunawa. To wata rana sai na ga ana interview da shi a wata jarida, ko Christian Monitor ne, na kan sai ta dama.
Shi reverend din.
Reverend ɗin. Duran da zan je ne zan yi tafiya, in na je airport na Lagos, to sai na je na nemi wannan jarida din, ta Kiristoci ne. Sai na ga an yi interview da shi.
Sai a ciki ke cewa mu a addinin Kirista, idan muka zo ka karɓi Annabi Isa a matsayin wato a Ubangijinka da kuma mai cetonka, to ka je ka yi duk al'adunka. Sai a ciki ma ya ce wai ba da sai a ciki ma ke cewa amma su Musulmai littafin su ya yaudare su, ya ce su bar al'adansu. Yanzu kai nan idan suka zo ba su da ma al'ada sai al'adan da littafin su ce. Wannan har ya sa na samu shi Sheikh Ahmed Lemu a lokacin da ban da jarida a nuna, na ce wani da kai masa gyara ɗan ga abin da faru kenan. Ma'ana idan Musulunci ya zo ya kafu kuma da gindinsa, aka yi kuma juyi, to akan bar duka al'adu ne waɗanda suka saba Musulunci din. Ba za a hana ka sa ƙube ba, a ce Annabi bai sa ƙube ba. Ba za a hana ka sa dogo, amma za a ce maka in da kana shan giya ka bar giyan nan, duk abin da Musulunci ya hana. To kaga mu a nan sai Musuluncin ya shiga jiki, ko ma aka yi sa'a ko rashin sa'a sai ya zo da masaban tauhidi na Ash'ariya, cewa mummuna da kyakkyawa duk daga Allah suke. To amma kaga a kudu ba a Saboda haka za a samu matsaloli masu yawan gaske.
san wannan ba.
Kuma waɗansu shugabannin yanzu, akwai wanda zai zauna bai je ya wata 3 bai je garin su ba, walau yana ƙasan Ibo, walau yana ƙasan Yarbawa, yana zaune a Abuja, walau daga ƙasan Ibo yake ko daga ƙasan Yarbawa ko daga South South. Me yake tsoro? Yana tsoron ya koma abin da talakansa za su masa, shi kuma bai da isasshen security. Sai dai ya zama gwamna ne ko mataimakin gwamna da yake da cikakken security. To yanzu dole an yi wannan rabiyan, ai dole sai koma ko?
Kwarai da gaske.
Ko ba daga yin daga wannan rabiyan za a ce gidan kowa ko kuma kowane kwazazzabo zuma da madara suna abin nan, dole za a sake sabuwar lale ko? Mafi yawa kamar kashi mu ɗauka kashi 50 na 'yan uwanmu Ibo suna waje ne. Wajen nan arewa da ƙasan Yarbawa, waɗansu su kuma a wajen Najeriya. Ka ce kashi 20 suna wajen Najeriya, kashi misali 20 ko kuma 15 suna ƙasan Yarbawa, kashi 25 suna arewa.
Na to yana ga daidai na lokaci haka nan kalla, bari mu je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai daura game da ba masu kallon mu dama su shigo domin tofa nasu albarkacin bakin. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun ji yadda tattaunawar ke kasancewa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. Za mu je mu dan numfasa, alabashi idan muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a da. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kan shirin namu zai daura, ga kuma lambar waya za mu saka muku akan akwatin talabijin ɗinku domin kira ku bayyana raku ra'ayin dangane da abin da muke tattauna. Aka ran kallawa, barkanmu da dawowa. A daidai wannan ruguntsumi, tun da wannan abu ya faru, me ya kamata arewa su kuma su yi?
To, na ga dattawan arewa sun fara magana, amma abin da muke ƙoƙarin mu ce shine ba wai su in an yi magana su mai da martani ba. Ya kamata yanzu mu sake nazarin irin tsarin rayuwarmu da muke yi yanzu. Na farko, a kashi 20, kai ina jin kashi 35 na arewacin Najeriya ba su aikin komai. Na idan ka duba matan da ke cikin gida suke ɓoye, ake musu kulle, kaga wasu fito sun ba da kwata ɗinsu wa al'umman nan ba. Idan ka duba almajirai da suke gararan ba akan titi yanzu, idan da uwarsu tana saƙa, kamar in ka je Okene da suke saƙan adire misali, za ga yaran tun suna gida suke koyan wannan. In babansa yana ƙira, kaga za ga ya koya. To amma za ga almajiri ya zo karatun ne kawai. Saboda haka yanzu dole ya kamata 'yan arewan su dubi me ya kamata su yi. Ba mai da martani ba ne. Kullum ana so a tsorita mu, abin da ake jawowa kenan, sai a kaɗa hantar mu. To me zai hana mu yi maganin wannan abun? Ko an tsorita mu ce mu ma we are ready.
Na'am, to kafin ba mu ci gaba, daga kira sun fara shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Usman Abdu yana kira daga Kano.
Usman Abdu. Haka ne, Abdul Fata, barkanku da rana.
Ina gudumawar ka a cikin shirin?
To, da farko dai mun dan daɗe ba mu haɗu da ainihin gamawa.
To lalle kan yau kan ga ku kun gamu.
Ina so in fare masa, don ina so masa gaisuwa ta mahaifiyarsa wadda na daɗe ina son mu haɗu da samu wannan damar masa gaisuwa.
Na gode ƙwarai da gaske.
Allah jikanta, Allah ya ramshe.
Amin.
Amin ya Allah.
Insha Allah.
Allahumma ghfir laha warhamha warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To mu ɗora.
Na'am.
Abdul ina cewa ƙungiyar kwadago me yasa ba ta ainihin shigar da talakawa a cikin wannan gwagwarmaya da suke yi? Ita ƙungiya ai an yi ta ne ainihin dan su ɗan kwadago ma'aikata. Da a sanin da ne mu a nan jiha, da matakin albashi na 1 zuwa na 13 akan yanka musu wani haraji wadda ake ba ƙungiyar kwadago. So kaga ya zame mata dole ta tsaya ta jajirce ta nema musu haƙƙinsu. Shi talaka ba shi da ƙungiya, amma kamar yadda shi gama faɗa, an ba shi wuƙa da nama a hannunsa. Ina da ƙarfin da ita na kowace ƙungiya a Najeriya. Kawai damar su ijefar abubuwan da suke samu su suke samun sa. Amma magana ta gaskiya, duk abin da ya faru a Najeriya da talaka zai ce wayyo Allah ka fito mu fito, an gama da wannan lamarin. Sai abu da shi Malam Gama yake magana akan shi Tinubu yake yi a cikin wannan harkoki na mulkin sa. To ni a fahimta ta, Tinubu masu ba shawara suna gaya masa ne idan ya yi duk abin da iga dama, 'yan arewa ba su da matsala wajen zaɓe. Domin in ka ji makaho ya ce ai wasan jifa dutse ya taka. Tinubu sun gaya masa cewar ba shi da matsala da 'yan arewa. 'Yan arewa matsalar su kuɗi ne, kuma ya samu damar da idan aka zo zaɓe na gaba ba shi da wannan matsala, domin Allah ya ba shi waɗannan abubuwa da yake buƙata wanda zai amfani da shi ya ci yaƙi a arewa. To amma abu guda manta, duk lokacin da shi ɗan arewa yake da baya so, to wallahi duk wannan karatun da suka karanta masa na cewa amfani da damar ta kuɗi ya ci zaɓe, to wallahi ba za ta yi ba. To ya kamata ya rinka sara ina duban bakin gatari. Najeriya ta fi tunanin da ike tunani a kanta, domin idan ya je bibi tarihi, bibi tarihin Obasanjo, ya yi duk matakan da ike ganin cewa zai yi amfani da su juya ko bata ji ba. Saboda haka ta rage masa yi tunani, yi adalci a shugabancinsa, ta rage masa yi abin da ya ga dama. Ga nan ga mai doki. Da wannan nake muku fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya, Allah ya da
To muna godiya, Malam Usman daga Kano. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Isa Ibrahim daga Dan Wata.
Daga dan To mutanen Kaduna, barka da shigowa garin Malam.
Local Government, Kaduna State. Yawwa, na gode.
Ina gudumawar ka a cikin shirin?
Eh to, dama na kira ne kawai in yi wa bakon bako fatan alheri da fatan Allah ya kai shi gida lafiya, kuma mun ji daɗin wannan bayanai nashi.
To muna
Sosai, Allah ya saka miki da alheri.
To muna godiya mutanen garin wato gwamna. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tare da fatan zaka dan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Hussein Sani Babangida daga Gombe.
To Malam Husaini Sani Babangida, barka da shigowa.
Barka da aiki, ya fama?
To alhamdulillahi, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Malam Abdul Fatai, ƙungiyar kwadago.
Na'am.
Ƙungiyar kwadago Labour ba da gaske suke suna faɗa akan talakawan Najeriya ba ne.
Me yasa to?
In Malam Abdul Fatai, idan ƙungiyar kwadago da gaske suke, tun a ranar 29 ga watan Mayu da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Na'am.
Da ya bayyana janye cire tallafin man fetur nan take akan a filin wasa da ake rantsar da shi, ya kamata washe gari a ga ƙungiyar kwadago sun fito sun yi magana cewa to mun ji an cire tallafin mai. Ina matsayin ma'aikatan Najeriya mafi ƙarancin albashi yadda zai daidai da wannan batu na tallafin man fetur?
Gaskiya ne.
Amma da yake dama akwai hannun biri a miya da akwai lauje cikin naɗi. Ƙungiyar kwadago ba su iya sun yi komai ba, ba su ce komai ba, sai a yanzu ne suke wani shure-shure a ce an ce yajin aiki, a daga baya a ce ana sulhuntawa. Da can ba zama suka yi da gwamnatin tarayya ba a maganar sulhu, sai da aka ce yajin aiki za su dawo su ce sun janye, amma ana ƙoƙarin tattaunawa. Me yasa in sun san za su janye suka tafi tun da farkon fari? Tambaya.
Na'am.
Batu na biyu, Malam Abdulfatahi, a nan ƙasar Najeriya akwai jihohin da ake biyan albashi naira ƙasa da naira 15,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi.
Kwarai da gaske.
Ina ƙungiyar kwadugo suke ba su je suka saka wayannan gwamnoni a gaba suka tabbatar cewa an biya mafi ƙarancin albashi naira 30,000 ba?
Na'am.
Wannan tambaya ce da ya kamata a yi wa ƙungiyar kwadago.
Na'am.
To saboda haka ana yaudaran mutane ne, ana kuma yin wani abu kawai dodorido. Daga bisani a ce ma an tafi kwana 5, an tafi kwana 6, babu wani abun da za a yi. Taro ake kawai a tebur, a sha shayi, a yi babba da jaka, kowa ya karɓi abin da ya karɓa ya watse. Wannan shine zargin da talakan Najeriya yake wa ƙungiyar kwadago. Inda ƙungiyar kwadago, Malam Abdulfatahi, da gaske suke yi suna faɗa akan talakan Najeriya ne, za su jajirce su tsaya akan muradin talakan Najeriya, da yanzu Najeriya ba a wannan Najeriya take da muka santa a halin yanzu ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka kawai talaka ya rage nashi ya farga ya gane cewa yanzu fa ba maganan taliya, ba maganan Indomie. Laifi duka kusan kaso 70% na laifin kawo irin waɗannan shugabanni da suke abin da suka ga dama shine talaka. A duk lokacin da talaka bai yarda cewa zai yi zaɓe domin makomar 'ya'yansa da jikokinsa a baya ba, kawai zai yi zaɓe saboda an ba shi taliya ko an ba shi naira 10 ko an biya mar kujerar maka ko kuma an ba shi mashin babur ya hau, a nan talaka yake karewa, baya tunanin fico na rayuwar zuriyarsa a gaba da shi kansa me zai je ya dawo.
Na'am.
Wannan shine abin da yake cutar mu.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Najeriya a baya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Husaini Sani Babangida. Muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan haka yake kenan, shugaban kamfanin jaridar nan ta Arewa a Yau Magazine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Coach Ahmad daga Jos.
To a coach, barka da wannan lokaci.
Wallahi kwana biyu ina ƙoƙarin na kama ku, bana kama ku, amma Allah ya sa na yi ta na kama.
To muna taya kan murnar samun mu da kai.
Wato gaskiya na ji daɗin mai gida da yake wannan bayanin. Ni ma dai ina mika mishi ta'aziyya na ma'aikiyarsa, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Amin ya Allah. Na'am.
Amin.
Wato maganar Najeriya nan, a ce za a raba Najeriya, a ce kaza kaza da sauransu. Ai mu ɗan arewa Allah ya ba mu abubuwa da dama. Yanzu kaga kamar magana da nake da Hausa, duk al'umma arewa suna iya magana da wannan yare din. Wanda yake Bahaushe, wanda ba Bahaushe ba. Saboda haka mu mutanen kudu ɗin nan haɗa mu da su ma mu cutar mu arewa akai. Saboda haka wannan noma da kiwo din da muke wasa da shi, mu dawo mu riƙe shi, za mu samu ci gaba a arewa. Yanzu kaga mu da muke yawo a ƙasar nan, idan ka je kudu ɗin nan mutanen nan za ka samu mu wanda ma ba Hausawa ba, yan arewa ma za ka samu ce bari mu je gurin yan uwan mu Hausawa. To ka gani akwai haɗin kai a kudu a tsakanin mu, amma anan arewa ne babu da haɗin kai, musamman mu a jihar Plateau ɗin nan. Saboda haka a Najeriya ta rabu, mu za mu fi jin daɗi ma.
Wani wahalar da ake ciki ma ai kamar araba take ɗin ai. Yanzu ko kuɗin ma ka je, in ana wasa ma za ka samu yan kudu suna goyon bayan yan uwansu, yan arewa suna goyon bayan yan arewa su. Haka ake. Saboda haka in an raba Najeriya, mu zo mu riƙe noma da kiwo, shi ne zai taimake mu.
To muna godiya, Coach Ahmad.
Mu manta da shi wallahi.
To muna godiya, Coach Ahmad daga Plateau a jihar.
Ba magana Bahaushe, ba magana ɗan ƙasa, ba magana abin nan, kawai ɗan arewa kawai.
To muna godiya, Coach Ahmad daga Jos a jihar Plateau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka ka dai, mai magana Hamza Ridwanu na Kawu, sarkin yaƙin Karo nan Abuja.
To barka da shigowa, sarkin yaƙi.
Barka ka dai.
Ina gudunmawar ka cikin shirin?
To gudunmawa na farko, na jajanta ma marigayi, na ji ana ce akwai wata mahaifiyarsa da ta rasu, Allah ya ji kanta, Allah ya rahamshe ta da rahama.
Amin, amin ya Allah.
Magabata masu bayani sun yi bayani, amma idan muna so ci gaban arewa, muna jin abubuwan da yake faruwa, maganar zonin da za a yi. To gaskiya batu arewa ba mu da shugabanni. Ka kalli irin abubuwan da yake faruwa na kidnappers ɗin nan da kashe al'umma da ake yi. Muna da leader da shugabanni a ƙasan nan waɗanda muke gadara da su, babu waɗanda suka fito suka yi ca aka tsaye da wannan aba. Su kuma ka duba gefensu, duk inda ka shiga ba za ka samu ana wannan irin matsaltsalun da muke samu a nan arewa ba. Me yasa sai mu arewa, sai yanzu da muke cikin wannan damuwa, cikin wannan matsalar, ake tunanin za a yi zo? Ina al'ummanmu da suke jeji suke noma, ana fito mana da abin da za mu samu mu ci, an hana su, in sun fita a kashe su. To yanzu in an yi zonin, saboda Allah, saboda Annabi, wani al'umma ne, wani irin moruwa za mu yi mu yan arewa aka yi wannan zonin da? Sannan shugabanninmu da muke da su a yanzu a cikin tafiyan nan da ake ce in an yi zo da shi, za su tsaya kula da 'ya'yansu ne ko kuma za su kula da mu al'umma da hakkinmu yake kansu? Muna da problem sosai mu 'yan arewa, kuma har yanzu talaka mu ba mu san ciwon kanmu ba.
To fa.
Tunda wayo Allah, tunda ba za mu iya mu cire mutum daga cikin al'ummanmu wani individually ba a san shi ba, mu taru talaka mu kawo shi ba, kamar yadda magabaci ya yi bayani ya ce 'yan baya za a zuwa ba mutum taliya ko 10,000 ko mashin. To in dai haka za mu ci gaba, to wallahi arewa muna da damuwa sosai fiye da yadda ake tunani. Ba zan cika ku da surutu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya, sarkin yaƙin Karo daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da wannan gudumawa taka. Wannan shi yake nuna mana cewar kuna tare da mu a daidai wannan lokaci. Kafin wani mai kira ya shigo, aka na kallawa kaji wasu kiraye-kiraye, musamman ma a kiran da shi Malam Hussaini Sani Babangida ya kira, wanda yake shine shugaban kamfanin a jaridan ta mujallar nan ta Arewa a Yau da kuma TV nan, wanda ya kuma shahararren dan jarida ne shi ma. Kaji irin tsokaci da ya yi mana. Kaji kuma wato tsokacin shi sarkin yaƙin Karo da kuma shi Coach Ahmad da kuma wanda ya kira daga Kaduna. Amma ina ga bari mu haɗa kira-kiran sai kai mana tsokaci a kansu. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun rasa wannan kira ɗin bisa ga wato shirri na sadarwa. To haka kallahu, dama gare ka.
Edita ya yi magana, kasan kuma dama cike yake da tarihin Najeriya, wanda har ya kai edita, kaga mutum ne wanda ya san abin da ke gudana. Sa'annan kuma baƙin cikinsa shine abin da talakawa ke yi na karɓan taliya da ɗan abin masaruhi wanda bai wuce ya ciyar da su na yini guda ba. Kuma ya ce kamar yadda ya faɗa, wanda ko mai ƙarancin ilimi zai faɗa, amma sai dai nasa da kodake kamar za ka ɗauki
Eh, ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To har yanzu dai muna da matsalar sadarwa. Na'am.
Abin da ya faɗa bayyanannen abu ne cewa duk inda aka tsaga jiki za a samu jini. Ma dama talakawa ba su daina karɓan kuɗaɗe 'yan da ba su kai ko ina ba, da ba su wuce a ba mabarace a ran nan, shi ma ba za su kace masa bukatu ba, to za a ci gaba da aikin da na sani.
Sannan kuma in ba su daina jingina akan waɗansu wanda suke amfani da su a matsayin jari, su tara su kuma su je su karɓo su cinye kuma su hana su. Kuma dama ai ba so ake ka karɓa ba, a'a, me za a maka? In dai a baka yau ne a baka gobe, to kai da mabaraci da ke kan titi baku da bambanci. Amma to kuma idan za a baka aikin mai kai, ɗanka ya yi karatu bai yi ba, matanka tana da digiri ne ko wani abu ba ta yi ba, ko ba gane ba. So kaga kenan baka da abin da za a baka. Mukaddara yanzu ba an samu mai a tsakanin Bauchi da Gombe ba?
Kolmani, na'am.
Good. Ko za ka je.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kai ya haƙuri, da wani ƙanina nake nema.
To Allah sarki, wannan ba kanin nakin ba ne wannan. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To har yanzu dai muna ta matsalar sadarwa. Na'am, akaram kallahu.
Yawa.
To har yanzu dai kiraye kiran suna ta shigowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka ka dai, na dawo, sarkin yaƙi ne na Karu.
To sarkin yaƙi, barka da shigowa. Na'am, sarki yaƙi, muna tare da kai.
Aha, na ce dan tsokacin da zan yi da na manta ne na dawo. Shine akan babban waɗanda suke jawo mana babban matsala.
To.
Muna mantawa da su, su ne ESCO.
Na'am.
Kaga ESCO da za a ba su kuɗi su ɗauko ɗan takara su fito da shi, in an riga sun kawo shi ba, babu wani abun da za a iya, shi ne suka kawo. To babban masifa da suke ja mana a ƙasar nan, babu waɗanda suke jawo wannan masifan irin ESCO.
Na'am. To sarkin yaƙi.
ESCO su san me suke yi, su duba al'umma, su duba 'ya'yansu, su duba iyayensu. Ba zan cika ku da surutu ba. Assalamu alaikum wa.
To sarkin yaƙi, muna godiya ƙwarai da gaske. Ban san menene ra'ayin shi sarkin yaƙi ba, ko yana so a soke waɗannan ESCO ɗin ne ko kuma a jawo hankalinsu ne?
Mala Abdul Fata, komai yana hannun talakawa ne.
Gaskiya ne.
Ko ESCO ko wane ne, duk suna ƙarƙashin jam'iyya ne ko kuma suna ƙarƙashin
Ha mu je kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? Da lafiya, lafiya kalau. Da wa muke tare kuma daga ina? Mun gode Allah.
Kuna tare da Isa ya dashe ne.
To idan to lalle ka ce akwai ɗiba kenan.
Eh, kuna tare da Isa mai dashe ne.
Eh, na ce mai adashi, akwai ɗiba adashe kenan yau.
Yawwa, ni Allah ya sa samu kuɗi.
To amin ya Allah. Ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Ni bayanin da nake so na yi a game da tsaro da yake faruwa, kamar misali wajen Jos ɗin nan. Kana jina? Yawwa, to ni shine ni in ni ne shugaban kasa ko Senate President, ya kamata Senate da Rep da gwamnoninmu na nan arewa, ita Jos ɗin nan in zai yiwu makotan state ɗin da suke tare da shi a zaman to a yanke ta mana ta zama to babu ita a state ɗin, a yanyanka turawa sauran garuruwa ya zama to babu shi. Ni a shawara na ina ga sai dan kaso rikicin da yake faruwa kan Jos.
To mai adashe, ina jin kaman ka baka tsinkayi abubuwan da muke tattaunawa ba, wataƙila kaji ko sarkin yaƙi ne aka ji ka ɗauka ko akwai wannan yaƙi ne a ciki. To muna godiya ƙwarai da gaske da gudumawarka.
To alhamdulillah, amma mu yanzu misali a game da zaɓe, a game da zaɓe da ake yi, mutanenmu da suke cutar mu, a ɗauki taliya a ba su abin da bai kai ya kawo ba, a ba su su yi. Ni a tunanina ina ga kamar mata ne na gidaje, mata na aure, su ne suke bata mana wannan tafiyar namu da lamuran.
To ba ku ne mazajen ba, wataƙila ba kai musu taliyan ba da suka fita suka anso ai.
Shan wahala.
To wannan haka yake.
A ana kaiwa, ya kamata kawai son zuciya ne.
To sai ku ana su fita.
Amma mu duk da haka dai, to in Allah ya yarda muna addu'a Allah ya kawo mana mafita ta inda ba mu zata ba.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ta inda ba mu zata ba.
Muna godiya, Allah sa haka. To haka nan kallon ga dai kira-kira suna ta shigowa. Na'am.
Yanzu misali inda aka samu mai a A Kolmani.
Kolmani.
Idan kamfanin ya zo, la'alla daga China ne ko daga ko ina ne, zai sanya gwadabe ce ga mai digiri ake nema a kamfani kaza, a kamfani kaza ka. Ko muna so ko ba mu so, in dai muna so a haƙo mai ɗin, to dole mai wannan digiri ɗin ne.
Dole a
ko daga Badagiri yake kuma ko daga Kalaba yake. Kaga kenan in bai kai karatu ba, kama ɗaura sanwa yanda za ka yi ka kwaci kanka ba.
Kwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To, barka da shigowa mutanen Anguwan Noma. Ina gudumawarka a cikin shirin? Kuma za ka ɗan ɗaga murya saboda bakon namu ya ji. Oh. To, muna godiya da wannan sadar da zumunci din. To, yana amsawa.
Barka da.
Amin ya Allah, na'am.
Kaga yanzu idan an samu mai ɗin yanzu, sai aka ce to wanda ya karanci kasa ta fannin mai shine za mu ba wannan matsayi. Kaga ba za a je a ɗauko ka dan abin yana garin ko kai dan an
kawai shi kenan baka cika wannan sharuɗan ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina? Wa na mutane kamar daga Adamawa kace? Ok, mutanen Maiduguri, to barka da shigowa. Kai me? To lalle fa sadar akwai matsalan sadarwa, ban sani ko za ka sake kiran mu.
Zan bibiya.
Na'am. To, muna godiya ƙwarai da gaske, shi ma dai fata alkhairi ne da sadar da zumunci.
Duk abin da aka samu a yankunan arewa, to fa dole idan an tashi waɗanda suka yi karatun fannin wajen za a ba mawa wannan. Ko a gidan koko aka samu wani abin, dole wanda zai sarrafa shi ne wanda ya san kan wani aiki.
Wanda ya karanci wannan ɓangaren.
Soya dan wake daban yake, amin, dafa dan wake daban yake da soya A da soya wani abu kaman gari, kaman kosai.
wake din.
Daban suke.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi.
Kana magana da Hassan Intac ne daga Maiduguri.
To yawwa, mutanen Maiduguri, barka da shigowa, ina gudumawarka?
Gudunmawa ta da zamu bayar shine gaskiya matsalolin Najeriya fa a sanatoci ne fa.
To.
Inda sanatoci suna sa doka kowa ya bi, to da zai yi, su ne ba sa aiwatarwa ne. Matsalar Najeriya sanatoci da gwamnoni ne.
Na'am, su ne matsalar.
Ko yake faruwa a Najeriya laifin su ne, laifin mutane uku ɗin da sanata da rep da ƙaramin majalisa da gwamnoni. Su ne matsalar Najeriya.
Na'am.
Eh.
To muna
go. Ce gwamnoni suna aiki, talaka ba zai ji ba, ba zai sha wahala ba. To gwamnoni ko da federal government ta bayar, su suke cinyewa, suke yin abin da suka ga dama, ba mai taka musu birki.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa, na gode.
To wannan haka yake. To akar makalla, ka ji wani shi ma.
Eh, ka san Bahaushe yana cewa yaro nemi kuɗi tun abin saya bai zo ba. Duk waɗansu fannoni na ilimi ya kamata mu samu ‘ya'yanmu a ciki sai waɗannan karance karance. Mu ɗauka ma zaman koma kowa ci gashin kansa, to amma wa ya amfana da zaman da aka yi? Kuma yanzu idan an ce in an rabu a ƙasar nan, mu gaba ɗaya mu arewa muna, wato in kowa kama
gabansa.
Ba wai a rabu gaba ɗaya ba, kowa a ci gashin kansa. To mu jami'o'in da muke da su yanzu, ta yaya za mu samu kuɗin biyan su?
Kuɗin gudanar da
su. Kuɗin gudanar da su ko na yaranmu da sauransu da sauransu. To kaga kenan yanzu duk wani fannin ilimi akwai wanda in ka je a kudancin Najeriya, na taɓa ga wani lauya misali, akwai wani babban lauya a da na je na same ya ce duk 'ya'yansa lauyoyi ne. Kuma na taɓa zuwa gidan wani alkali wanda lokacin shi ya dawo da Supreme Court garin nan, shine alkalin alkali a lokacin. Sai gwada mai ce wannan alkalin alkalan jihar Lagos ne da ya ritaya. Sai muke hira da ni da shi, muke hira shi alkalin alkalan ritaya ɗin, sai ya ce mai 'ya'yansa kusan bakwai ne, ce dukkan su lauyoyi ne. Amma idan ka je ka samu wani zai ce wannan ɗansa lauya ne, wannan likita ne, wannan kaza, kusan kowane fanni.
Kamar yadda Sheikh Gumi shi kuma ya faɗa a cikin littafin sa Waya Estan, ya ce kusan dukkan wata sana'a ta boko a cikin 'ya'yansa ba za a rasa wani ba. To kenan yanzu ya kamata kuma babban abin da ya kawo mana tseko shine rashin karatun 'ya'ya mata. Na farko, uwarta da take cikin gida aka kulle ta, ba ta yi karatu ba. Ita ma kuma idan ta zo an kashe ta. Idan yaro ubansa ya makance a arewacin Najeriya, maimakon ya ce to ni bari amfani da idon ne kuma in ceto babana, shi kuma sai baban ya sa shi a gaba yana masa jagora, yana karɓar kwabo da taro da sisi. To kaga ta yadda arewacin Najeriya ɗin ta mace kenan. Kamar yanzu idan ka je Ekiti, kusan duk wani family akwai mai PhD. Duk wani gida akwai mai PhD. Duk wani gidan da ka je, inda zaka ce na zo neman doctor, sai a ce wani doctor a cikin doktocin wanne kake ne?
Lalle fa.
Shin doctor na physics ne, doctor na kaza ne, wani doctor na kaza ne da sauransu. To da za mu yi wa'annan abubuwa, mu koma mu ba ilimi muhimmanci. A can kudu za ga mace tana tuya ƙosai, mijinta kuma yana wani aikin da bai kai ko ina ba, amma da yake ta ɗaukan makanta, tamfar yadda 'yar arewa ta ɗaukan makanta cewa dole ta yi wa 'yar ta gara. To haka suka ɗauki ilimi.
Na'am, to ƙwarai da gaske. To aka kalla ina ganin zamu da saya nan saboda hali na lokaci. Alabashi da muka samu wani lokacin ma sanya domin ƙara tattauna akan wani maudu'in kuma. Masu kallon mu duka duka a nan zamu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 na rana muna ɗauke da wani sabon shirin da wani maudu'in da kuma wani bakon. Muna godiya ƙwarai da gaske, musamman waɗanda suka bugo mana daga sassa daban-daban, kamar irin su Malam Hussein Sani Babangida, shugaban kamfanin jaridar ta wato Arewa a Yau Magazine, kuma shugaban kamfanin TV na Arewa a Yau Magazine, shahararren ɗan jarida kamar irin su Sarkin Yaƙi, Coach Ahmad, wanda suka kira daga Kaduna, daga Maiduguri, Katsina, Kano, su Usman Abdu, duka muna godiya ƙwarai da gaske da waɗanda muka ambaci sunansu da wanda muka ambata ba, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawar da kuke bamu. A madadin hukumar sashen al'amura ne yau da kullum, suna na Abdul Fatah sannan na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma malamin addinin Musulunci, kuma marubuci, dan jarida, kuma shugaban kamfanin ta Dillaliya, kuma mai shugaban kamfanin na wato shugaban ƙungiyar wayar da kan wato al'umma da kuma wato bin doka da kuma samar da shugabanci wato na gari, kuma shugaban ƙungiyar masu fashi da shari'a akan bakin al'amura wato na arewacin Najeriya. Da haka nake muku fatan, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Muhammad Gombe, nake na fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake.